Assalamu alaikum pioneers da kuma Sidranians. Kamar yadda muka buƙaci ku gabatar da tambayoyinku da abubuwan da suke damun ku na issue game da waɗannan manyan project ƙwara biyu kuma ababen alfahari a wajenmu baki ɗaya. Insha Allah a duk wanda ya gabatar da tambayarsa, muddin mun iya kaiwa zuwa gare ta, zai samu amsar tambayar ko kuma mafita bisa idan issue ne ma yake damunsa, za mu zo masa da shi insha Allah. Amma kuma fa iya tambayar da aka gabatar mana a YouTube channel ɗinmu, banda sauran kafafenmu na TikTok, Telegram da sauransu, domin ba lalle mu samu damar isa zuwa gare su ba. Sai dai wani albishir shine wannan karan gaskiya yanayin amsar tambayoyin naku da zamu zo muku da su zai zo da sabon salo ne na daban akan yadda muka saba gabatar da shi a baya. Sakamakon la'akari da yawancin wasu tambayoyin mun daɗe muna cin karo da su daga wajen 'yan uwa a baya. Wanda yake nuna lamari ne ba na wasa ba, da aka ire-iren waɗannan, musamman waɗanda ya zama na wata damuwa ce suke da ita, to za mu dunkula tambayoyin nasu iri ɗaya a waje ɗaya, sai ya zama a matsayin maudu'i kwara ɗaya mai zaman kansa, wanda ba za mu ce za mu maimaita exactly yanayin amsoshin da muka saba misali bayarwa game da waɗannan issue ɗin ba a can ba. A'a, kaɗai za mu dulmiya wajen binciken ƙwaƙwafi har a samu zahirin mafita bisa ga issue ɗin da aka bijira mana. Yauwa yanzu kafin mu tsunduma cikin bidiyon, ina neman alfarma a wajen 'yan uwa cewa don Allah duk wanda ya san yana da zahirin mafita bisa ga wani al'amari da pioneers ko Sidranian suke fama da shi, wanda za mu zo da su yanzu a wannan bidiyon, wanda ya zama na yawancinsu za mu sanya su ne a mala sai mun kammala cikakken bincike da tambayar masana misali akan abin, sannan za mu zo da solution musamman akan su. To a nan idan ka san kana da mafita ta ɓangaren ka, kasancewa akwai wata hanya kaza da kaza da za a magance abin, to don Allah kar a yi ganda da ƙiwar ƙin rubuta mana a comment section. Tun anan sai mu samu sauƙi wajen binciken. Ko kuma idan ka san wani kai tsaye ta ɓangaren ka, kasancewa yana da masaniya sosai ko kuma ya san wasu mafita akan wata matsala, to don Allah a haɗa mu da shi, musamman irin waɗanda sun daɗe a sabgar Pi Network da Sidra kuma ya zama na kullum cikin jibitar lamarin mutane suke yi a harkar. To ire-iren waɗannan su experience ɗin abin ne a tare da su, don haka dole ne su san wasu solution akan wasu issue ɗin. Idan ma misali ya zama rubutun zai gagara a comment section na YouTube, to ga lambar wayar mu da za a sanar da mu a WhatsApp: 07089896921. Duka dai kar ku manta muna wannan ne domin a gudu tare a tsira tare. Kuma kar ku manta da wani abu, shi ilimi kogi ne, kamar yadda Hausa suke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka. Muna buƙatar a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawo wasu abubuwa da suka yi daɗe suna ciwo pioneers da kuma Sidranians tuwo a ƙwarya. Tuwo a ƙwarya ake cewa ko tuwo a akushi? Kai tsaye dai in nutshell bari mu fara gabatar da tambayoyinku. Bari mu fara da wannan mai tambaya ta farko, yake tambayar cewa Usman Sale ya ce, ni ɗan Najeriya ne amma mazaunin ƙasar Libya. Maybe yana zaune a Libya kenan. Sai yake cewa shin akwai yadda zan yi ba tare da na je kamfani ba, kuma babu kamfani kusa da ni? Shin akwai wani dabara ba tare da na je kamfani ba, ko dole sai na je? Yana so batun in za a yi masa KYC na Sidra kenan. Sannan kuma sai tambaya ta biyu, sai ce shi sannan kuma akwai adadin lokaci da ake ɗiba da za a daina yin KYC na Sidra? Na san haka yake nufi. Amsa tambayar ka na farko shine gaskiya dabara ba ta wuce abu biyu zuwa uku game da issue na farko da ka buƙata. Na farko, ko dai ka jira har a samu wani club partner sun buɗe a kusa da kai, kamfani, sai ka je su maka KYC. Sai dai kuma wannan gaskiya issue ne na rashin tabbas, wanda baka da tabbacin za a samu yiwuwar hakan ku kuma a'a. Abu na biyu kuma shine kai ma a kankin kanka zaka iya apply, kai ma ka zama partner, ya zama kana da dashboard da zaka iya wa kanka proof of identity din. Sai dai kuma matsalar inda matsala take a wannan ɓangaren shine mutum zai iya kashe kuɗinsa ne da ɗawainiya kuma kafin ma ya cimma wannan gacin. Kun gane? Sai abu na uku, ko kuma idan akwai wani kamfani da suka gasgata amincinka, kuka yarda da juna kai da su, to sai su yi maka share na dashboard, kai wa kanka proof of identity din, sai ka biya su wani abu. Kusan waɗannan su ne hanyoyin da nake ganin ba a saba wa tsarin tafiyar KYC na Sidra ba. Amma idan za a saba tsarin tafiyar na su Muhammad Aljufairi da suka sanya, inda yake cewa ba su yarda da online KYC ba, wai mutum wai ya tura misali hotonsa kamar yadda ake a yanzu a yi masa verify a can a wani waje daban. To sun ja kunnen mutane akan aikata wannan. Wannan a tsarin Sidra ba su aminta da shi ba, amma kuma idan mutum ma ya yi hakan an yi masa misali din, to KYC ɗinsa yana wucewa successfully. Sai dai abin da bamu sani ba shine, kuma abin da bamu da tabbas a kansa shine, but ramification da zai biyo baya a account ɗin mutum ko kuwa kamfanin da suka yi maka wannan shine abin da bamu da tabbacin me zai biyo baya ɗin.
Na mummunan sakamako. Ina tsammanin hakan ya iya shafar, misali, ko ma ba wani issue ɗin ba, issue ɗin zai iya shafar wajen claiming Sidra ɗinka. Na'ura ta gaza detecting fuskarka yadda ya kamata, wannan ya haddasa kuma claiming ɗinka yi failing. Da haka dai yanzu ya rage wa wanda suke da matsala irin ta Usman Sale, sai su kalli ko su ga abin da ya fi musu zaɓi a cikin zaɓukan ƙwara uku ko kuma wani zaɓi na daban. Wannan shine iyakar abin da dai za mu iya cewa a tambayar ka a wannan ɓangaren. Sai dai muna nazari mu ga me ya kamata mu yi a wannan ɓangaren, idan da yiwuwar hakan kenan. Ko akwai wani mai abu mai sauƙi ta ɓangaren wannan channel da za mu zo wa 'yan uwa, to za ku ji mu daga baya insha Allah. Tambayar ka ta biyu game da deadline na Sidra KYC da ake yanzu. Amsa wannan tambaya gaskiya shine officially ba mu da masaniya, ba mu samu wani sahihin zance da ya nuna ga sanda deadline na KYC zai kare ba. Babu wani lokaci da Sidra suka sanar da wannan cewa za a ƙara lokaci kaza. Kawai dai abin da zan ba mu shawara shine dukkan wani abu da ya bijiro, to gabatar da komai akan kari, akan lokaci da wuri-wuri ya fi muhimmanci. Sakamakon idan ka yi jinkirin kuma baka san me jinkirin zai haifar maka ba. Turawa sukan ce "the earlier the better." Wannan dai shine a taƙaice. Idan kuma akwai wanda zai masa ƙarin bayani game da tambayarsa, to zai sanar a comment section na wannan bidiyon. Mai tambaya ta gaba, Umar Abba Muhammad, ya ce wanda yake tambayar cewa kusan ina lura kusan tambayarsa tana da kamanceceniya da wadda Usman Sale yayi. Kadai shi yana buƙatar ma sanin inda zai je a masa KYC ɗin ne. To gaskiya akwai wanda ba su san yadda za su gano ko kuma shiga gurin da zai nuna musu zahirin kamfanin da yake kusa da su ba da za su je domin a yi musu proof of identity. A wannan gabar insha Allah za mu zo da bidiyo na musamman akan wannan insha Allah. Sannan shi ma wannan Umar Abu Muhammad, kusan zan ce issue ɗinsu iri ɗaya ne gaskiya. Sai wannan Sadi Umar wane ne ake cewa, gaskiya kusan shi ma mun amsa tambayar ka yanzu nan irin tambayar Usman Sale. A taƙaice dai matakar an samu yarda a tsakanin kai da masu kamfani, to ba matsala, za su iya baku dashboard sai ku yi KYC. Bari mu tafi tambaya nan gaba. Wannan yana magana ne akan batun activate your wallet da ake sanyawa a Pi Browser. To amsa wannan tambayar shine wannan gaskiya ana buƙatar ka tura Pi alal aƙalla ƙwara ɗaya a wallet ɗinka, in na fahimci tambayar kenan, kafin wallet naka ta zama activated. Sai dai ina tunanin za mu zo da bidiyo na nunayyar insha Allah akan wannan batun. Sakamakon bayanan za su fi fita gaskiya yadda ya kamata. Masu tambaya na gaba, kusan duk wannan tambayoyi ne mutane da yawa birjik suka yi a wannan ɓangaren, wanda suka yi shi akan issue na migration a Pi Network. Wannan mai tambaya Malam Umar Malam Abubakar Musa, shi yana kukan cewar har yau Pi ba su yi masa migration ba. Gashi ma har Allah ya isa yayi. To da haka dai Abubakar da ire-iren masu matsala da tambayoyi irin nasa akan issue na migration, domin gaskiya suna da yawa gaskiya, kuma muna yawan samun cin karo da wannan tambayar game da tambayar akan wannan issue na migration. To da haka issue na migration zamu iya cewa abu ne da yake buƙatar tsananta bincike mai zurfi kafin zuwa da mafita. Sakamakon kamar yadda na ambata a farkon bidiyo, ba na son a ce wai na maimaita makamancin amsoshin da ake bayarwa game da issue ɗin a baya, tunda mun taɓa bidiyo a baya da muka amsa batu na migration har sau biyu ma. To ba na so mu maimaita irin wannan bayanan, za mu ƙara nutsatsa bincike ne, ko da akwai wata mafita ta daban insha Allah akan batun za ku ji mu. Kuma kamar yadda na ce, muna buƙatar gudunmawar 'yan uwa a wannan ɓangaren na sanar da mu mafitar da suka sani ta ɓangaren su, ko kuma su haɗa mu da sanannu da za mu samu solution ta ɓangaren su. Kai tsaye mutum ma yana da ta cewa a wannan ɓangaren zai iya sanar mana yanzu da take a comment section na wannan bidiyo. Sai Suleja gane da ire-iren masu tambaya irin tasa, shin ina labarin validators, kuma yaushe ne za su karɓi reward ɗinsu na aikin validation? Amsa tambayar ka na farko dai, ban fahimci labarin validators me kake so ka ce ba. In kana da ƙarin bayani sai ka gabata a wannan bidiyon sai na ƙara fahimta. Batun kuma reward ɗin aikin validation da ka tambaya, wannan mun amsa shi 'yan satuttuka baya a wani bidiyo namu a dunkule guda ɗaya. Bari mu sanya muku bidiyon da muka amsa wannan tambayar kai tsaye sai ku ji abin da muka ce.
Da 'yan uwa suka jima suna neman amsar su game da abin da ya shafi ladan aikin su na validation da suka yi na KYC. Shin yaushe Pi za su saki ladan Pi validators? A yau, albishir shine officially Pi suka fitar da bayanan da kansu cewar ga lokacin da suka tsara za su fara fitar da validation reward ɗin.
Wanda sun riga da sun fitar da iyakan lokacin a yanzu a sanarwar da suka yi cewar za su fara raba wannan validation reward ɗin, ma'ana ladan aikin validators, wanda zai kama a wajajen ƙarshen kwata 1 na shekarar 2026, nan da 'yan watanni kaɗan kenan. Wanda ni ina tsammanin ma zai kama ranar Pi Day, ma'ana na ranar 14 ga watan March na shekarar 2026, domin ita ce babbar rana a rayuwar Pi a duka kwata 1 ɗin da za mu shiga, kuma shine wajajen ƙarshen kwata 1 ɗin zai kama, wato ranar Pi Day ɗin, kamar yadda suka yi alƙawari. Wani abin farin ciki da za ku lura shine gaskiya Pi Network ba su alƙawari su karya shi. Bisa yadda muka fahimce su ko muka karance su tun a baya, inda suka yi alƙawari akan abu, to suna ƙoƙarin suna cika shi insha Allah. Kenan dai a taƙaice, ladan aikin Pioneers nan da 'yan watanni kaɗan za a fara rabawa Pioneers ladan aikin da kuka yi na validation.
Na haka dai yanzu ina sa ran ku kwana cikin farin ciki ku validators, insha Allah wajajen azumin watan Ramadan mai zuwa ko kuma wajen kamar wajen karamar sallah su tsammaci reward ɗinsu daga Pi Network insha Allah. Sai mai tambaya ta gaba, Malam Isa Musa, da sauran duka waɗanda suke da issue na KYC. Yake yana tentative ne ko ya makale ko ma ya yi mai, to duk wanda suke da issue sakamakon su ma akwai tambayoyi sosai ba da cik game da issue na KYC, wanda KYC ɗin su ya makale, wasu sun daɗe wata da watanni, wasu shekara shekaru, amma har yanzu bai wuce ba. Yana tambayar har zuwa yanzu KYC ɗinsa ya makale, yana tentative approval ko na abu mai kama da wannan. To su ma insha Allah za mu zo da bidiyon na musamman akan wannan batun bayan gabatar da bincike mai zurfi a kansa, domin a yanzu a ɓangaren Pi Network gaskiya bana tunanin akwai tambayoyi da suka fi yawo kamar issue na KYC da migration, wanda hakan ke nuna binciken su kuma zai tsananta domin gano wani abu na daban akan lamarin. Insha Allah za mu yi binciken da mu taɓa irinsa ba akan wannan batun, wanda kuma za ku ji mu ba jima a wannan channel namu Bin Usman TV da yadda Allah. In ta kama ma iya ɗaukar takakkiya mu da wasu sashin pioneers a tafi kafa da kafa ake cewa ko har wajen shi Dr. Nicholas a Amurka. Kaga in shine kai tsaye an je ai ƙarshen tika tika tik. Amma tsoron da nake ji shine kar me kicibis da Donald Trump a can. Kun san yanzu ya tsama da ake haɗuwar ba za ta yi daɗi ba gaskiya. Amma dai wanda dai suka shirya tafiyar su mana magana a comment section. Za mu yi tafiya takakkiya kafa kafa insha Allah har zuwa ƙasar Amurka. I'm joking fa. Tajuddin Yunus yake tambayar shin yanzu an daina yin KYC a ainihin Sidra Company? Ina fatan dai kun gane tambayar nasa kuwa. Ma'ana yana tambayar KYC da a can baya Sidra su suke yi wa mutane kai tsaye ya approve. Shin sun daina? Yanzu dole sai dai mutum ya je wajen partner na Sidra su biya kuɗi su masa KYC? Amsa wannan a taƙaice shine eh, sun daina gaskiya. Matukar kana son a approving naka a KYC a Sidra ɗinka ka zama verified, to dole sai ka je kamfani da ke kusa da kai kafa da kafa an yi maka proof of identity. Amma ba mu sani ba ko a nan gaba za a samu sauyin tsarin, Allahu a'lam bizalika. Bash yake ya ce yana son sayan Sidra ya ajiye, amma duk labarin cewa ana yawan sace Sidra maybe sai yake tsoron aikata haka. To menene mafita yake tambaya. A dunkule mafita ba ta wuce ka adana Sidra ɗinka a decentralized wallet irin su MetaMask maimakon ka bar shi a shi Sidra wallet ɗin. Kusan zai iya fin zama mafita. Sai dai shi ma still a wannan ɓangaren zamu yi ƙoƙarin zuwa da bidiyo na musamman akan wannan batun insha Allah. Sai wannan take tambaya, tun da na ɗauki national ID card na paper a KYC ɗina gashi dai, to amma kuma sun hana ni, maybe tana nufin KYC ɗin ya ƙi wucewa, wanda ta kai shekara 2 a wannan mataki. Dan Allah ina zan shiga na replace ɗin ID card, a taimaka min. To ku yi haƙuri dan Allah, za mu tsaya a wannan tambayar saboda a tsarin yanzu gaskiya mun daina barin bidiyon mu ya rinka tsayi sosai da sosai sakamakon yadda uwa suka nuna kamar ba su son wannan. Inda ku ba mu manta ba, wancan bidiyon da muka amsa na tambayoyi akan Pi Network kusan sai da ɗauke mu wajen minti 44. To gaskiya ba masu mu tsawaita wannan saboda tambayoyin suna nan da yawa. Muka ce za mu kammala su a bidiyo ɗaya, gaskiya zai ja mana tsayin lokaci. In bidiyo muka ga tambayoyin da yawa, zai sanya kuma a samu tawaya wajen amsa wasu tambayoyi da kuma fito da wasu bayanai yadda ya kamata. Kun gane? Saboda muka ga tambaya da yawa ne, to za mu rinka Allah Allah a amsa tambaya sama sama a wuce. To kuma ba ma so mu yi wannan abin a yanzu gaskiya. Mun fi so kuma a bi shi daki daki, ya zama in mun wuce abu kawai mun wuce shi kenan. Muna farin cikin kasance ku tare da mu a nan channel Bin Usman TV.